Malam, na sha maganin basir ban san iyaka ba. Na sha na bature, na sha na gargajiya, kuma sannan bana fama da kumburin ciki. Idan na je wajen bayan gida, wato bayan gidana baya fita kamar kashin awaki ƙubul-ƙubul da tauri, a'a, yana fita yadda ya kamata. Sannan bana yawan samun fitar iska. Sannan cikina baya yawan lalacewa da za a jawo a ce wannan matsala ce ta basir. Wannan matsala ta daɗe a jikina, amma kuma har yanzu idan na je bayan gida ko na durƙusa zan ji wani tsiro ya fito mai kamar jijiya ko mai kamar ƙurji. Matsala ta basir, kamar yadda muka sha magana, matsala ce hantsi leƙa gidan kowa. In dai ana ci gaba da mu'amala da zaƙi da maiƙo da yaji, to babu yadda za a yi a rasa basir. Shi yasa muke ba da shawara maganin basir da sanyi ya zamanto daman wa lahaman, wani ruwa ne na sha wanda za a ci gaba da amfani da shi, ba wai na ɗan lokaci ba. Rashin shan maganin akai-akai, idan basir ɗin ya kama mutum shi ma ya mai raga-raga, ya mai kaca-kaca. Ba ma shan magani mu ɗabi'ar mu sai ciwo ya zo, wannan kuma ba dabara ba ce. Kullum muna magana a riƙa wanke ciki, ana wanke mara, ana wanke ido, ana wanke haƙora, saboda shi ta tsafta cikon addini ce. Akwai waɗanda basir ɗin ya riga ya yi musu tsiro, ya yi ajiya a duburarsu. Wannan tsiron wani za ga ya kai shekara 10, wani shekara 8, wani shekara 5, ya danganta. To wannan taimakon da za mu ba da, wanda suka riga suka sha maganin basir ne, ba su da wannan lalurar da muka faɗa, sai waɗannan da muka ambata yanzu, tsiro ko fitar baya ko kuma ƙurajen dubura da sauransu. Su ne za su yi amfani da wannan abin da za mu faɗa, wanda za a riƙa yin matsi da shi insha Allahu tsawon wata ɗaya, duk yadda yake zai tafi. Abubuwa za a samu guda huɗu. Na farko za a samu man habbatus sauda, za a samu man tafarnuwa, za a samu man na'ana'a. Waɗannan abin da na ambata su za a samu, sai a ji yadda za a haɗa da kuma yadda za a riƙa matsin. Da farko za a iya samun man habbatus sauda kamar cokali 4, babban cokali. Za a samu man tafarnuwa cokali 3, za a samu man na'ana'a cokali 1.5 babba. To waɗannan mayukan su za a haɗa guri guda. Sai a samu ƙwallon tafarnuwa, ba sili ba, ita ma ƙwallo ce kamar yadda albasa take. Za a samu 'yan madaidaiciya, ba babba sosai ba, sai a ɓare ɓawon gaba ɗaya. Bacin an ɓare ɓawon gaba ɗaya, sai a yayyanka wannan tafarnuwa ɗin. So idan aka yayyanka wannan tafarnuwa ɗin, sai a ɗora wancan mayuka a kan wuta. Ba daɗewa zai yana cin wuta ba. In dai masu soya mai ne, ko za ka sa iyali su yi ko ke za ki, an san yanda mai yana soyuwa, an sani. To idan aka ɗora shi a sama, sai a ɗauko wannan tafarnuwa da aka yayyanka, sai a zuba a cikin wannan man, sai a soya. So bacin an soya shi, sai a tace. In aka soya abu za ku ga yanda yake yi, za ta ɗan ƙoƙƙone ko kuma ta ɗan yi ta takure, to ya isa. Sai a sauke, sai a tace waɗannan tafarnuwa da aka soya, sai a samu guri mai kyau, sai a zuba wannan mai, sai a bar shi ya huce. To kai da za ka yi amfani da shi, ke da za ki yi amfani da shi, yadda ake so ya amfani da shi shine za a samo auduga, sai a dangwali wannan man, sai a yi matsi da shi. Za ka yi matsi da shi idan ba inda za ka, ko da da safe ne za ka iya yi, ko da daddare, amma dai ya zamanto kana gida a zaune ko a kwance, ba inda za ka, to shine za a yi matsi da shi. So in aka yi matsi da shi yana jikinka, a ɗan dangwala da auduga, a yi matsi a cikin dubura ɗin, tunda ba can ciki ba ne, a gefe waje-waje ne. To a nan ɗin nan za a sa, sai mutum ya kwanta ko kai zamanka ko ka shingiɗe, duk yadda kai yayi. Za a ba da minti 25 zuwa minti 30 wannan audugar da wannan man yana cikin jikinka ko yana cikin jikinki. So idan yayi wannan mintunan, sai a cire wannan audugar, sai a yar. Kullum haka za a yi, kullum haka za a yi sau ɗaya kawai. Insha Allahu rabbi, duk inda aka samu kwanan wata kwana 30 kana wannan, ƙila wannan man zai kai ka kwana 30 da na ambata, ƙila kuma ba zai kai ba, sai ka ƙara haɗawa. Insha Allahu duk inda aka kwana 30, kowane irin tsiro ne, kowane irin fitar baya ne, ku jaraba mu ga abin da Allah zai yi.